Ya ce babu shakka akan cewa mustahabbi ne. Ina fata mun gane wannan da kyau. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. To jama'a, kun ji dangane da wannan. Wannan babi gaba ɗaya yana bayyana mana sallah katsanyar ɗinta addu'a ce. Duka sallah, wannan ƙofawa da kake da sauransu, in ka lura dukkanin gaban nan roƙon Allah Maɗaukakin sarki kake yi. To sai aka zo hatta wurin karanta Ƙur'ani, sai aka ce maka to a karanta Ƙur'anin ma ka rinka warar wasu wurare kana ƙara miƙa buƙatar ka zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. To shi sa manzon Allah yake cewa addu'a huwal ibada. Eh, ai addu'a ka cokan ma ita ce ibada ai. Saboda duk ibadar da kake sai kaga cike take fal da addu'a. Ina fata mun fahimci wannan da kyau. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryatar da mu. To jama'a, kun ji dangane da ainihin wato wannan babi. To abin da ya mana saura game da wannan babi shine, wai shin addu'a da ake samu wasu daga cikin mutane kan yi bayan an ƙare sallah, shin menene madarinsa, menene asalinsa, sannan ina wani irin fassara za a bashi? Akwai addu'a da ake a cikin sallah, wannan ba mu da matsala a kan shi, shine ɓangaren da ya shafi lokacin da kake karatun Alƙur'ani, sai kuma lokacin da kai sujjada, da lokacin da ka zo kana yin tahiya. Wannan duk akwai buƙatar ka tsaya ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki. Akwai wuraren da bil ma'athuri ne, akwai wuraren da in ka yi bil ma'athuri yayi, in ka zo da naka ma yayi, akwai wa'annan guraben. Ina fata mun gane da kyau. To amma ya labarin na bayan sallah? To wannan insha Allahu ta'ala shine za mu jinkirta shi sai mun je karatunmu a can gaba, lokacin da za mu ƙare gaban sallah. To a nan ne sai mu zo mu bayani dangane da addu'a bayan sallah insha Allahu ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Babu miqdarin ruku'i was sujudi, babu gwargwadon ruku'u da sujjada, ma'ana tsawon ruku'u da sujjada, yawan da za a ɗiba na tazara tsakanin ruku'u da sujjada. وبه قال حدثنا مسدد قال أخبرنا خالد بن عبد الله قال أخبرنا سعيد الجريري عن السعدي عن أبيه أو عن عمه قال: راقبت النبي صلى الله عليه وآله وسلم في صلاته، فكان يتمكن في ركوعه وسجوده قدر ما يقول سبحان الله وبحمده ثلاثا. Wannan athari Musaddad dan Musarhad dan Musarbal shi ya karantar da Imam Abu Dawud, shi kuma yake cewa malamin sa Khalidu dan sa dan Abdullahi shi ne karantar da shi, shi kuma ya ce malamin sa Sa'idu dan Iyas shi ne karantar da shi. To wannan mutumi Sa'idu dan Iyas al-Jurairi mutum ne wanda daga ƙarshen rayuwarsa ya samu ikhtilati, wato ya samu rikicewar ƙwaƙwalwa ko kuma rikicewar karatu, abubuwa suna rikice masa a ƙarshen ainihin rayuwarsa. Wannan mutumi kenan. Shi kuma wannan ainihin wato As-Sa'adi mutum ne wanda ba ma a san shi ba, kuma ba ma a faɗi sunan shi ba. Babu wani malami da ya ambaci sunan shi, sannan babu malamin da zai ce ga tarihin shi, ga wane ne shi. Shi wannan mutumi da muke kan magana akan shi, kamar yadda Al-Hafiz Ibn Hajar ya ambata a cikin littafinsa At-Taqrib. Jama'a, mun gane da kyau. To babban malami a Sheikh Al-Allama Shu'aib Al-Arnaut ya ce wannan hadisi hasanun ne da ghairihi. Hasanun ne da ghairihi, me yasa? Saboda abin da hadisin yake ɗauke da shi akwai wasu atharori da suka zo da shi wanda su kuma ba su da damuwa, ko kuma in ma suna da damuwan yar kaɗan ce wanda za su iya ɗaga wannan ya kai matsayi irin na hasan. Ina fata mun fahimci wannan da kyau. Hasanun li ghairihi. Amma babban malami a Sheikh Al'allama Muhammad Nasiruddin Albani, sakamakon irin abin da ya la'akari da shi na waɗancan riwayoyi ingantattu, sai ba shi hukunci da cewa ma ingantacce ne. Ina fata mun gane wannan da kyau. Ala ayyati halin, wannan hadithin yasluhu lil ihtijaj, za a iya aiki da shi insha Allahu ta'ala, domin bai kasa da ainihin wato daraja irin ta hasan ba, a bisa la'akari da sauran riwayoyin da suka tabbata wanda suke ɗauke da ma'anar wannan athari. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau. Allah ta'ala ya datar da mu. Qala.
Duk da an samu majhulin.
Eh, ai maganar da ne, abin da nake so ka gane, an samu ruwayoyi irin wannan waɗanda suke ingantattu ko kuma ba su kai, ba su yi ƙasa da daraja irin ta hasan ba. Da haka sai aka mai hukunci a haka, Amma wannan isnadin bai tabbata ba shi a karan kanshi isnadin. Shi sa na fito mana da abubuwan dalla-dalla. Wannan bawan Allah Sa'idu dan Iyasin al-Jariri, na ce mutum ne wanda yake ma mukhtaliti. Kaji abu na farko, wannan ya kawo ma isnadin rauni. Sai shi kuma wancan bawan Allah as-Sa'adi ɗin nan ba ambaci sunan shi ba, sannan ba ma a san shi ba. Kun gane abin da ake magana? Sannan kuma aka ƙara gaba aka ce an ammihi. To man huwa ammuhu? Ina amminsa? To kaga ammin nasan ma ba a ainihin ambace shi ba. To amma akwai riwayar ta tabbata kamar yadda ka ji ta. Ina fata mun gane da kyau. Allah ta'ala ya ainihin datar da mu. Qala, sai yake cewa ramaktu nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi salati, ya ce na sa ido ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina lura da shi a cikin sallarsa. Fa kana yatamakkanu fi ruku'ihi wa sujudi, annabi ya kasance kan yi ruku'u da kyau, sujjada ma da kyau, qadra ma yaqulu, da gwargwadon yadda zaka ga annabi ya ce subhanallahi wa bihamdi, da gwargwadon ka iya cewa subhanallahi wa bihamdihi thalathan, kafa uku. Wannan athari al-imam Baihaqi ya fitar da shi, al-imam Tabarani ya fitar da shi, al-imam Daraqutni ya fitar da shi. Ina fata mun gane da kyau. Abinda ake magana a nan shine, wato wani irin gwargwado ne ake so ka yi a lokacin da kake ruku'u ko sujjada. Mafi kankanta shine kamar a ce subhanallahi wa bihamdihi so uku. Ashe kenan kuskure ne yadda mutane ke kwakwafan kuciya ko yana bugawa ya taso, da yayi ya tashi, da yayi ya tashi. To wannan ba shi a cikin sunna. Ina fata mun fahimci wannan da kyau. Allah madaukakin sarki ya shiryatar da mu. To jama'a kun ji. Na'am, wa alaikum salam.
Kenan malam, akwai wani hadisi da aka karanta a baya. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. A ruku'u da kuma sujada shi ma da ƙarin wa bihamdihi. To shi ma kenan zai zama ingantacce da aka da din haka da aka haɗa su da wannan. Ko da yake an ce da ifi ne.
A'a, ya kakka samu damuwa, kwantar da hankalinka. Ai dama ko da muka zo wurin cewa muka yi saboda ƙarin wa bihamdi ne ba so a cikin ingantattun ruwayu ba, shi yasa ya zama da'ifi. Amma da a ce wannan din ne kawai ya zo, to za mu bayyana maka mu ce shi wannan hadisin da wannan hanyar bai inganta ba, amma akwai wata hanya da ta inganta ta shi, da a ce haka ne.
To duk da ba keke da keke ba ne nan na ga shi ma wannan ruwayan wa bihamdihi din ne.
Eh, ya'a, shi wannan ainihin ba ana cewa ne ka ce wa subhanallahi wa bihamdi ba, ya ce maka kaddara da gwargwadon mutum ya iya cewa subhanallahi wa bihamdi. A inda a ce wannan ita ce addu'ar da ake, ba a nan zai kawo ta ba, zai gaya mana, zai kawo mana ita ne a babun fi du'a fi ruku'i was sujudi, a nan zai kawo mana ita. Amma nan gwargwado, ma'ana tsaro tazara da ake so a samu a lokacin da kai sujjada da lokacin da kai ruku'u, shine da gwargwadon a faɗi wannan su uku. Ina fata mun gane da kyau. Allah ta'ala ya datar da mu. وبه إليه قال حدثنا عبد الملك بن مروان الأهوازي قال أخبرنا أبو عامر وأبو داود عن ابن أبي ذئب عن إسحاق بن يزيد الهذلي عن عون بن عبد الله عن عبد الله بن مسعود قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا ركع أحدكم فليقل ثلاث مرات سبحان ربي العظيم وذلك أدناه، فإذا سجد فليقل سبحان ربي الأعلى ثلاثا وذلك أدناه. To wannan athari al-Imam Abu Dawud ya samo shi daga malaminsa Abdulmalik dan Marwan al-Ahwazi, shi kuma ya ce daga malaminsa Abdulmalik dan Amru, na'am, Abdulmalik dan Amr, Abu Amir wa Abu Dawud, da malam Abu Dawuda. Wane ne Abu Dawuda a nan? Kaga Sulaiman bin Dawud, ko ba ka ba ne ba? Sulaiman bin Dawud Abu Dawud alme at-Tayalisi. Ina fata an gane, kana min rijali Abi Dawud.
Kabam.
To sai ce an ibn Abi Dhi'ib, daga ainihin Malam Muhammad dan Abdurrahman dan Abi Dhi'ib, shi kuma daga ainihin Ishaq dan Yazida al-Hudhali, shi kuma ya ce daga Aun dan Abdullahi. To wannan Aun dan Abdullahi shine za mu yi magana akan shi. Aun dan Abdullah lam yudrik ibn Mas'ud, bai haɗu da ainihin wato Abdullahi dan Mas'ud ba. Ina fata an gane. To yanzu menene ya faru tun da bai haɗu da shi ba? A'a, inqita'i ne, inqita'i. To inqita'i idan aka same shi, me yake yi ga isnadi? Fata-fata yake da isnadi, saboda gibi ne aka samu ta yadda Shi wannan bawan Allah da ya ce ya ji karatu a wurin wannan, bai taɓa ganin shi ba, ko ba su taɓa haɗuwa ba, ko dai ba ma su rayu tare ba, ko sun rayu tare lokacin shi bai da wayo ya mutu, ko kuma ma sun rayu tare amma ba su haɗu ba. To ya aka yi ya ji? Don haka bai ji ba, bai ji ba. Ina fata mun fahimci wannan da kyau. Wannan inƙiɓa'in da aka samu, katsewar, ita ce ta kawo wa wannan ainihin wato athari rauni. Da haka wannan athari mai rauni ne, babu shakka akan haka. Shi kuma ce daga Abdullahi dan Mas'ud qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce idza raka ahadukum, idan ɗayan ku ya zo ruku'u, falyaqul thalatha marratin, sai faɗa sau uku, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, wa dhalika adna, wannan shine mafi kankanta. Fa idza sajada, idan ya sujjada, falyaqul, sai ce subhana rabbiyal a'la, sai faɗi subhana rabbiyal a'la thalathan, sau uku, wa dhalika adna, wannan shine mafi kankanta. To menene ya raunatar da wannan? In ka kalla, ai akwai wasu ruwayoyi da suka zo suna ɗauke da subhana rabbiyal azim da subhana rabbiyal a'la, ko kuma su uku uku. To amma adna, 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 a ina aka samu? To babu shakka akan cewa wannan yana daga cikin abin da ya shigo cikin wannan riwaya ya ƙara tabbatar da rauninta, tunda ta saba da riwayoyi ingantattu da suka zo ba tare da wannan ƙari ba. Amma in wannan subhana rabbiyal azim din ne da subhana rabbiyal a'la din ne, su kan babu matsala a kansu, sun tabbata. Qala Abu Dawud. Na'am, wa alaikum salam.
Ce wai malam, me yasa wani zubin, ko misali a nan wajen da aka samu wannan an samu yanke, yanzu abin da malaman hadisi ke kallon shi a matsayin makareci ne?
A'a, ba a matsayin makaryaci ba tukuna. Zai zama makaryaci ne a karan kansa in an bincika yana ƙarya. Ka gane? Amma a nan ne bai haɗu da shi ba. To ko tunda bai haɗu da shi ba, to ba haka magana take ba, ba haka magana take ba, tunda ba su haɗu ba. Zai iya yiwuwa wani ne ya gaya masa, sai ya ga a to ai wannan ɗin amintacce ne, kawai sai jingina magana zuwa gare shi. Ko kuma a wurin ruwaitowa ne ko wurin rubutawa, sai wani ya tsallan baɗake, sai ya haura kan wani. Da abubuwa ne masu yiwuwa da gwargwadon yadda labari yake. Ya sha faruwa a cikinmu. Yanzu wani zai zo ya baka labari, sai ka ce a gabanka aka yi, ko kuma ka ce wane ne ya faɗa. Amma me yasa ka ce wane ne ya faɗa? Kai yadda da wane ne. To ai mu ban yadda ba dan ba mu san shi ba. Kai ka san shi. Ko jama'a, kai ka san shi, kai ne za ka gaya mana waye shi, sai mu bibiyi rayuwar shi mu tabbatar da waye shi. To da baka faɗa ba, kawai ba mu yadda ba. Ina fata mun fahimta da kyau. Wannan ita ce ka'ida dangane da riwayar hadisi.
Wato yanzu malam, yadda wannan inqiba'i din sa mutumin kirki ne, shi bai raunata sauran hadisan shi ba kenan?
A'a, wasu hadisan shi kuma za su raunata, sai in shi a karan kanshi makaryaci ne. Ba za hadisin shi ba zai zama mai rauni ba sai ya ƙara irin wannan. A inda ya irin wannan shi kenan. Amma mutum ne an san mutumin kirki, bawan Allah nagari mai gaskiya, ba shi da matsala, ya zo ya yi magana irin wannan, to za a ce ne akwai wata matsalar ce ne da ta faru. To tunda ne matsala ta faru, ba za a karɓi wannan ba. Amma a nan ai ba a samu matsalar ba, dan me za a ce ba za a karɓa ba? Ina fata mun gane da kyau. Allah ta'ala ya datar da mu. Malam sai ci gaba da cewa qala Abu Dawud, malam Abu Dawud ya ce hada mursal, wannan mursali ne. Aunun lam yudrik Abdullah, Aun bai haɗu da Abdullahi dan Mas'udin ba. Jama'a mun gane? To akwai abin da nake so mu gane. Duk inda ka ga riwaya munqati'a ko kuma ka ga riwaya mursala, to mursala munqati'a ce. Ina fata an gane da kyau. Da ta zo ɓangaren tabi'i zuwa ga sahabi annabi, to sai ka ji wasu daga cikin malamai sukan yi ibarata da cewa mursala, amma asalinta inqita'i ne fara a wurin, munqati'a ce riwayar. Ina fata mun gane da kyau. To amma abin da ake so mu fahimta a nan shine da irsali da inqita'i dukkaninsu gibi ake samu, illa dai tabi'i ne sai ya gibi ya cire sahabi sai ya ce annabi ya ce. Shi kuma inqita'i wanda yake ƙasa da ainihin tabi'i sai ya ainihin goce wani daga cikin marwaita. An yi haka ne don a tantance maka to wannan fa sahabi aka cire, sai ya zama irsali. Kun gane? Shi kuma wancan wani ne wanda bai kai sahabi ba aka goce, to wannan sai zama me? Sai zama inqita'i. Amma duk irsali inqita'i ne.
To ka iya cewa ba duk inqita'in ne irsali ba. Ina fata mun fahimta da kyau.
Yanzu malam, akan wannan din ne. Muka ce mu'allaq wanda ake samu a farkon isnadi, to yanzu a kan farkon waye zan iya kallo misali a ce za a samu mu'allaq?
A ta'liq ne ko? Eh, misali, to ai anan abinda za ka gani shine shi wannan mutumin, misali Musaddad, ko kuma shi wannan Abdulmalik dan Marwan al-Ahwazi, sai ya kawo magana. In ya kawo magana sai ya gagara kawo sauran nan gaba ɗayansu. Ko kuma a'a, shi Abu Dawud kawai sai ya faɗi maganar sai ya shiru, ba tare da ya ce mana ga wanda ya karantar da shi, wane wane da wane da wane suka karantar da shi, har ya zuwa ga wanda magana ta take gare shi ba. Idan ya haka to ya yi ta'aliki kenan. To idan akwai isnadin, za ta iya ba a nan ya kawo shi ba, yana nan a wani littafin shi ko littafin wani malami, sai ka je can sai ga isnadin. To a nan da ya kawo shi mu'allaka. Ina fata an gane. Ai shine abin da Imam Bukhari ya kai, ko ba haka bane ba? Karanta littafin Sahih Bukhari, za ga kawai ya zo sai ka ji an ce qala al-Imam al-Bukhari, ko kuma qala al-Bukhari, ko kuma kawai tunda Bukharin ne marubucin sai ka ji kawai an ce wa fa'ala wane kaza, ko kuma wa qala wane kaza. Misali maganar a Umar dan Khattab, kawai da yazo sai ce qala Umar. To ina isnadin tiryan tiryan ya zuwa ga Umar? Babu. Sai ce ta'allamu qabla an tusawwadu. Misali, ka gane maganar? To yanzu ina wannan isnadin? Babu. To sai zama wannan ta'aliki ne. Ina fata mun gane da kyau. Allah ta'ala ya datar da mu. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد الزهري قال قال أخبرنا سفيان قال حدثني إسماعيل بن أمية سمعت أعرابيا يقول سمعت أبا هريرة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من قرأ منكم بالتين والزيتون فانتهى إلى آخرها أليس الله بأحكم الحاكمين فليقل بلى وأنا على ذلك من الشاهدين. ومن قرأ لا أقسم بيوم القيامة فانتهى إلى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى فليقل بلى. ومن قرأ والمرسلات فبلغ فبأي حديث بعده يؤمنون فليقل آمنا بالله. قال إسماعيل ذهبت أعيد على الرجل الأعرابي وأنظر لعله، فقال يا ابن أخي أتظن أني لم أحفظه؟ لقد حججت 60 حجة ما منها حجة إلا وأنا أعرف البعير الذي حججت عليه.
Allahu Akbar.
To gashi zai ce Abdullahi dan Muhammad Az-Zuhri shi ya karantar da ni, inji Imam Abu Dawud. Shi kuma ya ce malamin su Sufyanu dan Uyayna ne ya karantar da su. Shi kuma ya ce malamin sa Isma'ilu dan Umayya ya karantar da shi. Shi kuma ya ce ya ji wani bakauye yana cewa. To waye wannan bakauyen? Babu shi. Dan haka wa mubhamun ma fihi rawin lam yusib. Duk inda kaga ibhami ya faru, babu shakka akan cewa rauni ne kawai a wurin, har sai an yi tasrihi an bayyana sunansa. Ya ƙulu, ya ce sami'tu Aba Hurairah ta ya ƙulu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya ji Abu Hurairah na cewa wai annabi ya ce man qara'a minkum bittini waz zaituni, wanda ya karanta wattini waz zaituni daga cikin ku ya kai zuwa ƙarshen surar har ya ce alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, falyaqul, to kada baki ce bala, haka ike, wa ana ala zalika min shayi, ni ma akan ido na akai, mana na shaida, ko ba haka bane ba? Wa man qara'a, duk wanda ko ya karanta la uqsimu bi yawmil qiyamah fantaha, ya karanta ta har yazo alaysa zalika biqadirin ala an yuhyil mauta, falyaqul bala, sai ce bala, haka yake. Wa man qara'a, wanda ya karanta wal mursalati urfa fa balaga, har ya kai ga fa bi ayyi hadithin ba'da yu'minuna, falyaqul amanna billah, sai ce mun yi imani da Allah. To idan ka tsaya ka kalli wannan abin, zaka iya kallon shi da kyakkyawan wato fuska, ka ce a to kaga wannan gasgata Allah ne ko? Eh, to amma ba haka bane. Gasgata Allah yana cin karatun da kake, ai sai da ka gasgata shi kake karantawa, ko ba haka bane ba? Haka ke yarda da abin da ke ciki. Ina fata an gane da kyau.
Shi ku wanda bai yadda ba din, to ko da yana karantawa yana cewa bala bala a wurare daban-daban, har yanzu ba bala din ba ne, bala ne, ko ba haka ba ne ba? To wannan yana bayyana mana cewa jama'a ba kawai sai kai furuci ne kai tsaye akan ire-iren waɗannan abubuwa ya tabbata ka yadda ba. Jama'a mun fahimci wannan da kyau. Allah ta'ala ya datar da mu. To a taƙaice shi wannan asali ma dai bai tabbata ba. Qala Isma'ilu, sai Isma'ilu dan Umayya sai ce: zahabtu u'idu ala ar-rajul al-a'rabi, ya ce na je ina maimaita wannan karatun a kurin wannan mutumi balaraban ƙauye, wa anzur, na tsaya na lura da kyau, la'alla mai yiwa zai saba abin da ya faɗa a karan farko. Faƙala, sai wannan ba ƙauye ya tuna, ai sai ya gano, sai ya ce da shi: ibna akhi, haba kai ɗana, a tazunnu anni lam ahfaz? Oke, kai ka ɗauka ban haddace ba ko? Laqad hajjatu 60 hajjatan, na yi hajji 60, ma minha hajjatun illa wa ana a'rifu al-ba'ira alladhi hajjajtu alayhi. Yace to na yi hajji 60, kuma duk waɗannan raƙuma da ne aikin hajji a kansu ba wanda ba zan shaida shi na gan shi yanzu ba. Har kai ka zo kana wani magana. So amma tsakanin da Allah riwaya dai bata tabbata ba. Shi yasa babban malami Muhammad Nasiruddin Albani a cikin littafinsa Al-Mishkat ya tabbatar da rauninsa a lambar hadisi na 860 daidai. Allah maɗaukin sarki ya shirya da mu. وبه قال حدثنا أحمد بن صالح وابن رافع قال أخبرنا عبد الله بن إبراهيم بن عمر بن كيسان قال حدثني أبي عن وهب بن مانوسة قال سمعت سعيد بن جبير يقول سمعت أنس بن مالك يقول ما صليت وراء أحد بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشبه صلاة برسول الله صلى الله عليه وسلم من هذا الفتى، يعني عمر بن عبد العزيز. قال فحذرنا في ركوعه 10 تسبيحات وفي سجوده 10 تسبيحات. To wannan aka yi al-Imam Abu Dawud ya samu shi daga malamin su Ahmad dan Salih da kuma ɗayan malamin nasa Ibn Rafi'in. Qala, su biyu suka ce malamin su Abdullahi dan Ibrahima dan Umar dan Kaisana, su shine karantar da su, shi kuma ya ce malamin sa shine babansa, ma'ana Umar dan Kaisana kenan, shi kuma ya ce daga Wahab dan Manus. To malamai sun dinga karantawa, wani su ce Manus, wani suka ce Mayus, wani su ce wa wa, duk dai gashi nan. Amma abin da ya fi tabbas shine Manusu ɗin nan da kaji an kawo shi da sigatul jazm. Ina fata an gane. Duk sauran zaka yana cewa wakila wakila, ina fata an gane. Kaga babu tabbas a kansu, tabbas din shine wannan. To menene ya kawo wannan hadisin rauni? Wannan hadisin ya samu rauni ne sakamakon shi wannan Wahab dan Manus, wanda ba a samu waɗanda suka yi riwaya daga gare shi ba da ya wuce baban wannan mutumi Abdullahi, ma'ana malam ainihin wato a Ibrahim dan Umar dan Kaisana. Su biyu aka taɓa samun sun yi riwaya daga gare shi gaba ɗaya. Don haka mutum ne masturi. Wato aka ce masturi shine majhulul hali. To ya za a yi majhulul hali irin wannan a ce za a rawaici karatu da gare shi irin wannan? Abu ne da ba zai yiwu ba. Don haka wannan isnadi ne mai rauni. Shi kuma ya ce ya ji Sa'idu dan Jubairu yana cewa ya ji Anas dan Malik shi ma yana cewa wa ma sallaitu wara ahadin ba'da Rasulillah, babu wanda ne sallah bayansa bayan manzon Allah, ashba salatan bi Rasulillah, wanda yake yayi kama da sallar manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, min hadal fata, fiye da wannan matashi, ya'ani Umar ibn Abdul Aziz, shine Umar dan Abdul Aziz. Qala, sai ce fa hazarna fi ruku'ihi, sai muka tsaya muka kintata ruku'unsa, 10 tasbihatin, yana tasbihai guda 10, ma'ana kamar a karanta tasbihai guda nawa? Guda 10. Wa fi sujudi 10 tasbihatin, a sujadarsa kamar a yi tasbihi guda 10. Wannan ma bai tabbata ba. Imamu Ahmad ya fitar da shi, al-Imamu Nasa'i ya fitar da shi. Babban.